Kamar da muka ɗauko ayoyi, Allah ta'ala ya mana bayanin alkiyama da kasancewa alkiyama wanda kafirai suke inkarin ba za ta zo ba. Rayuwa ita ce rayuwar duniya kawai. To shine Allah ya ce wa mana bayanin su da irin takaici da za su yi a wannan rana. Allah ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu, munana abin da suka aikata a duniya badalahum sai bayyana gare su, miyagun ayyukansu wanda suka yi na bauta wani Allah, na keta haddin Allah, na saɓon Allah, na ƙin ayyukan da Allah ya umarci bayi su yi, da kuma zakewa abin da Allah ya ce da bayi kansu zakewa.
Ɗaukewa ta yi kawai an yi finish. Ta ga ta buɗe Instagram, Viber, waye waye waye.
Duk wanda yana cikin miyagun ayyukansu wanda zai bayyana da su a wannan rana, za su gani.
Sai na yi posting ɗin abin da ta kaga sai yanzu bai haɗa ta Ko jiya ta fara
Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suke wa izgili da shi, haka bihim, ga kuma gashi kuma ya cin musu.
ko network. To amma network ba zagayawa za ta.
Wa haka bihim, kuma ya sauka a kansu. Izgili da suke yi na azaba, cewa babu wata azaba, babu wata wuta, balantana aljanna, duk babu. To sai ga sun bayyana a ranar alkiyama, ga ayyukansu miyagu, munanan ayyukansu sun bayyana, sun yi ba sun yi ga abubuwa sun bayyana. Sannan kuma ga kuma abin da suke wa izgili na azabar Allah, ga shi kuma ta sauka a kansu. Allah ya kiyaye shi. Wakila za a ce da su, za a faɗa a wannan rana. Allah ya ce da su al-yawma nansaku, a wannan rana ta alkiyama, a wannan rana da kuka tsinci kanku a cikin wuta, nan saku, Allah ce za mu manta da ku, za mu yi watsi da ku a cikin wuta. Kama nasitum liqa'a yawmikum hada, kamar da kuka manta da liqa da gamuwarku ga wannan wuni, yadda kuka mance lahira, to mu haka za mu mance da ku. Yadda kuka mance lahira, kuka yi watsi da ita, ba ku yi mata tanadi na ayyuka na ƙwarai ba, ba ku zo mata da guzuri na imani da Allah da biyayya gare shi ba, ba ku da wani guzuri wanda za ku zo. Yadda kuka bar biyayya ga Allah, to haka mu Allah ce mu ma yau za mu manta da ku a wannan cikin azaba. Wa ma'awakumun nar, makomarku, matabbacinku ita ce wuta. Allah ya kiyaye mu. Wa ma lakum min nasirin, kuma ba ku da wani mai taimako, ba wanda zai taimako ku, taimake ku, ba kuma wanda zai tsiratar da ku ga wannan azaba da Allah zai yi muku. Sai kuma har ila yau a ce da su zalikum, wato wannan sakamako da ya same ku, bi annakum ittakhastum ayatin lahi huzwa, sababinsa ya same ku ne sakamakon yadda kuka riƙe ayoyin Allah ababen izgili, ababen yi wa ba'a, ababen yi wa shegantaka da yin wasa da ayoyin Allah. A irin waɗannan ayoyi ya kamata ba idan kana karanta Alƙur'ani, idan ka ji Allah ya faɗi azaba da yi wa kafirai, sai yake faɗar dalilan da ya sa yi musu wannan azaba. Ka yi ƙoƙari kada ka kasance kana da irin wannan ɗabi'a. Kamar yadda in Allah ya faɗi ‘yan aljanna, ya faɗi ayyukan da suke yi, ka yi ƙoƙari ka kai ma kana yin irin wannan aiki. Wannan shine babbar fa'ida da mutum zai samu a cikin Alƙur'ani. To a nan da Allah ya faɗi wuta, ɗan wuta suna cikin wuta, sai ce zalikum, a wancananka, mana wancan azaba da muka ambata ta same su, to ga dalili. Allah zai faɗi wasu da cikin dalili. Dalili na farko, ittakhastum ayatin lahi huzwa, kun riƙi ayoyin Allah ababen yi wa izgili, ababen yi wa ba'a, ababen yi wa wasa da shegantaka. Ba daidai ba ne ba bawa ya ɗauki ayoyin Allah ababen yi wa izgili, ababen yi wa ba'a. In dai aka ce da kai wannan wahayi ne na Alkur'ani ko wahayi ne da ya tabbata ga sunan manzon Allah, ko da akwai wani abu da ya shige maka duhu, ka Ba cewa aka yi dole komai sai ka gane ba, ba za a ce komai sai ka gane ba. Ko da wani abu ne ka ci karo da addini, sai ka bar shi akan abin nan. Haka Allah ya faɗa mana akan warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Idan wasu abubuwa mutashabihi ba su gane ba, to ya kamata mumini ya kiyaye kada ya ruɗi ayoyin Allah ababen yi wa izgili ko ababen yi wa shigantaka. Sannan abu na biyu, Allah ce wa garratkumul hayatud duniya. Sannan kuma rayuwar duniya ta ruɗe ku. Duniya ta ruɗe ku, sha'awa-sha'awanta da fitintininta da abubuwan da suke kautar da bawa gabanin ya tsaya ya ga ya bi Allah, da kwaɗayi da kaza da mai duk da a duniya, duk sai ya ruɗe ku, sai kuka rungume ta, kuka rungume ta ruɗe ku, kuna ganin ita abin runguma ce. To wannan rungumar da kuka yi duniya, rungumar da ta ruɗe ku, har kuke ganin cewa kamar ma an kun mutu ba komai. Manyan kafirai suna ganin ta ruɗe su, har suna cewa babu wani wata rayuwa bayan duniya, babu wani sakamako da za a yi wa bawa bayan ya mutu, babu wani abu shi azabar kabari, babu wani abu shi mala'ikun azaba za su karɓi ran bawa, ko a ce a masa azabar kabari, ko a ce ranar alkiyama za a tashi shi a masa azaba. Duk suna ganin wannan duk babu shi. Me ya ruɗe su shine rayuwar duniya. Wasu kuma za ga cewa ba su yi inkarin wannan ɗin ba, to amma duniya ta mantar da su waɗancan ɗin, ko da sun yi imani akwai ɗin, amma ayyukansu ba irin ayyuka ne na wanda ya yadda akwai irin wannan rayuwar ba. Shine wa garrat kuma hayatud duniya. Allah ya ce fal yawma, to a wannan rana kuma la yukhrajuna minha, ba za su fita daga cikin ta ba. Me yasa ba za su fita ba? Wannan bayani ne ga waɗanda suke sun mutu babu imani, babu ta Allah, babu imani da manzannin Allah. Wala hum yusta'tabun, kuma ba za a nemi su yi wani hanzari ba. Hanzari a nemi su yi hanzari ba za a nema ba. Allah ya ce falillahi alhamd, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Rabbus samawati, shine ubangijin sammai, wa rabbul ardi, ubangijin kasai, rabbul alamin, ubangijin talikai. Sama nan da an haɗe, shine ubangijin sammai gaba ɗayansu, shine ubangijin kasai. A taƙaice maka shine ubangijin talikai. Me yake nufi da talikai? Shine ɗan adam taliki ne, mala'iku talikai ne, taliki ne. Wato akwai duniyar mutane, duniyar aljanu, duniyar dabbobi, duniyar mala'iku, duniyar tsuntsaye, duniyar dabbobi, duniyar ƙwari, duniyar ruwa, duniyar bishiyoyi, a duwatsu, dukkaninsu alam ne. Kowanne ana kiransa alam. Ɗan adam mutum alam ne shi kaɗai, taliki ne. Aljanu alam ne, mala'iku alam ne. Me alam? Mana alama wanda zaka ce gargarin wannan alamar akwai wanda ya yi ta. Mutane alam ne da suke tabbatar da samuwar Allah. Mala'iku alam ne da suke tabbatar da samuwar da wanda ya yi su. Dabbobi alam ne da suke tabbatar da samuwar wanda yake tafi da rayuwarsu. Shi ne alam. To ubangijin sammai, ubangijin ƙasa, kuma ubangijin kuma alamina, wato talikai gaba ɗayansu. Wala hul kibriya, girma da isa nasa ne. Isa tasa ce, shi ne isasshe, shi ne mai girma. Girma da isa ita ke ga Allah, wannan nasa ne. Fi samawati, a sammai, wal ardi, a ƙasai. A ƙasa babu wanda ya saka masa, a san babu wanda ya saka masa. Babu wani mai girma a sama irin Allah, babu wani mai girma a ƙasa irin Allah. Wa huwa al-aziz, shine mabuwayi wanda yake ba a rinjaye sai dai shi ya rinjaye. Al-hakim, kuma gwani cikin tsare-tsarensa. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله.
Huwa